Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji jagoran juyin juyi halin musulunci na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya ce rikicin Iran da Amurka ya samo asali ne daga bambancin muradin siyasa da manufofi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jagoran juyin juyi halin musulunci na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya bayyana cewa rikici da ke tsakanin Iran da Amurka ba rikici ba ne da na ɗan lokaci ko siyasa ko ta wucin gadi. Ya fitar da wasu sharuɗa da ya ce idan Amurka ta cika su, za su daina zaman doya da manja tsakanin Tehran da Washington. Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana hakan ne a saƙon da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Litinin bayan ganawa da ɗaliban jami'an Tehran. Ya gana da ɗaliban ne a taron tunawa da ranar 4 ga watan Nuwamba na shekarar 1979, a ranar da ɗaliban Iran suka mamaye ofishin jakadan Amurka. Ali Khamenei ya ce kalaman da wasu jami'an Amurka ke yi na son yin haɗin gwiwa da Iran ba su da ma'ana muddin suna ci gaba da goyon bayan mummunan tsarin Yahudawa. A cewarsa, ba za a iya yin haɗin kai da Iran ba yayin da suke tallafawa wannan tsari na duniya ke tir da shi. Idan har za su daina goyon bayan Isra'ila, su rufe sansanonin sojin daga yankin, kuma su daina tsoma baki a ƙasashenmu, to za mu iya sake nazari kan batun dangantaka. Sai dai rahoton Tehran Times ya ce jagoran ya ce hakan ba wani abu ne da ake iya yin tsammani a yanzu ko nan gaba kaɗan ba. Jagoran ya yi bayanin kan mamayan ofishin jakadancin Amurka a ranar 4 ga watan Nuwamba na shekarar 1979, inda ya ce wannan rana ce da ta zamo abin alfahari ga al'ummar Iran. Ya ce matakin ɗaliban a wannan lokacin ya samo asali ne daga fushin jama'a bayan gwamnatin Amurka ta karɓi sarkin Iran Muhammad Reza da aka kifar da mulkinsa a juyin halin ƙasar. Ali Khamenei ya ce ɗaliban sun mamaye ofishin ne na tsawon kwanaki 2 zuwa 3 da nuna fushin jama'a, amma daga baya sun gano takardun da suka tabbatar cewa ofishin yana cike da shirin kifar da sabuwar gwamnati. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.